هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد، هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da horewarsa ya ƙaddara ba mu dama sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala, wannan haɗuwa ta mu Allah ka sanya mata albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah Ta'ala ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan tafsiri na Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun aje a karatun da ya wuce aya ta 242. Da izinin mai duka Allah Ta'ala, a yau zama na 49, da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 243. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a karatun da ya gabata ya mana darussa akan abin da ya shahi zamantakewa ta aure da mu'amala da ke cikinsa, daidai ya kamata a zauna da kuma har abin da ya kamata a rabuwa wadda za a yi cikin natsuwa da mutunta juna. To sai Allah yake kira ta damuwa zuwa ga kisoshi na Bani Isra'il, na abin da ya faru gare su, don ya zama mana ibra da lura.
Da sanya mu, mu ma mu yi ƙoƙari mu kiyaye kanmu, inda suka yi kuskure kan mu haɗa mu wannan kuskuren, inda kuma suka yi nasara, to kuma mu yi ƙoƙari mu riƙe inda an nasara. Sannan kuma al'umma su sani ita duniyar nan garwai take da na ƙwarai da mugu. Akwai masu imani, akwai mara imani, kuma kowane na faɗa da wani ɓangare, yana son ya rinjaye wani. Kuma haka za a rayuwa a wannan duniyar, ana faɗa tsakanin marasa imani da masu imani, har nan da Allah ya anshi ƙasar duniyar baki ɗaya. Allah ta'ala ce, alam tara, ashe ba ka da labari, baka jiya, baka sani ba, ilal ladhina kharaju min diyarihim, ba ka da labarin waɗanda suka bar gidajensu, wahum ulufun, su ba ko dubu guda ba ne, dubbai ne. Me yasa suka bar garuruwansu? Hadar al-maut, don tsoron mutuwa. Sai Allah yake gaya mana gudun mutuwa ba shine maganin mutuwa ba. Ka tsayu ga abin da Allah ya sanya maka, kuma ka iyakar kariyar kanka. Abin da ka faruwa a mutanenmu a yau, a ƙauyuka da garuruwa da aka biya ana halbi, mutane na gudu. Wani ma wurin gudu shi haɗa ma rijiya, wani shi haɗa ma rami, wani banza ta kashe shi. To ashe ba gudu ya kamata a yi ba, tabbata a bar ma Allah. Duk matakin da ɗan ta'adda ka ɗauka ya kare kai, ya biɗi abin da ya kaso gare ka, ɗauki irin wannan mataki kai ma ka kare kanka. Rai guda na a gare ka, rai guda a gare kai. In ka kashe shi yana da zargi a wajen Allah, sai Allah ya mai masiba. Kai ko in ya kashe ka, kana da hujja a wajen Allah wurin kariyar addinin ka ko dukiyarka ko mutuncinka ka mutu. To waɗannan mutanen da suka gudu don gudun mutuwa, Allah ce faƙala lahumullahu, Allah ta'ala ce mutu, to ku mutu. Sai Allah ya karɓa rayukansu, summa ahyahum, sannan daga baya Allah ya raya su. Wannan rayawar da Allah ya musu bayan mutuwa, sai Allah ce inna Allah lazu fadlin ala nasi. Ubangiji Allah da ɗai ma'abuci falala na ga mutane, ya yi musu nau'o'i ni'ima. Wannan tayarwa bayan mutuwa ni'imar falala Allah ta, in bai ga dama sai a yi tazarci, daga nan sai shi sai tashin kiyama. Amma dukkan wannan falala da Allah kawa mutane, walakin aksaran nasi, sai da mafi yawan mutane, la yashkuruna, ba su godiya ga ni'imar Allah. Ai alam tasma'u bi hadhihi alqissa ajiba, ba ka da labari ga wannan kissa mai ban mamaki, aljariya ala man qablikum, wata gabata ga waɗanda suka gabace ku, min bani Isra'ila, bani Isra'ila, haisu halla wa ba'u bidarihim, ta yadda masiba ta faɗa ba gidajensu. Wannan masiba ta alloba da ta faɗa ba gidajensu, suka ga cewa to abin da an magani mu bar garin ga nan na mutuwa take. Wa kharaju bi hadhihi salatan, suka bar gari gabaki ɗaya, rara min al-maut, don gudun mutuwa. Walam yanjuhu firaru, wannan gudun bai sa suka tsira ba. Wala ya gana anhum wuqu'i ma kanu yahzarun, kuma bai wadatar da su ba ga gudun abin da suke gudu tsoro akai ne. Fa'alahum bi taqbidihim wa maqasudihim, kuma ga abin da suke aikatawa na makaruwansu ba su cire da su ba. Fa amatahum Allah, sai Allah ya kashe su an akhirin, a ƙarshen su gabaki ɗaya Allah ya ɗauki rayukansu baki ɗaya, suka faɗi gawawakin su. Summa tafaddala alaihim bi hayahum, sannan Allah ya musu falala da raya su, fa hayahum, sai Allah ya raya su. In ma bi du'a'in nabi, ko Allah ya raya su ta addu'ar annabin su da ya roƙi Allah, Allah ya tausaya musu ka tashi. Kama qala kathiru min al-mufassirin, mallan ya ce kamar da masarar masasa suka fassara cewa annabin suna ya roƙi Allah, Allah ya maida musu rai. Wa in ma bi ghairi zalika, ko kuma kawai Allah da ya ga dama ya tayar da suwa ba addu'ar komai. Wannan dai walakin da zalika bi fadlihi wa ihsanihi, ko da addu'ar annabin ko ba addu'ar annabi, wannan falala Allah na kyauta sai in Allah bai so ba sai a wuce gaba ɗaya. Wa huwa la yazalu fadluhu ala nasi, kuma haka Allah yake falala ta ba ta gusa cikin mutane, kullun Allah ne mai falala. Wa zalika mujibun li shukrihim li ni'amillahi, wannan yana wajabta wa mutane su godiya ga ni'imar da Allah ya musu. Bi itirafin biha, mu yi furci ga falalar da Allah ya bamu. Wa sarfuha an mardatillahi, kuma mu juyar da wannan falala da Allah ya baka ga yardar Allah. In Allah ya ma falala ta kowace irin ni'ima, ta kuɗi, Ta rayuwa, ta arziki, ta menene, duka ka sarrafar da wannan ni'imar yadda Allah ka santa don mu da yadda Allah. Wa ma'a zalika, amma duk da wannan, fa akatharan nasi qad qassaru bi wajibi shukur. Mafi yawan mutane sun takaitar da abin da ya wajaba gare su na godiya ga Allah. Mallaci wa fi hadhihi alqissa, cikin wannan kissa, ibratum, akwai abin lura, bi annahu ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan komi. Ji yadda ya karɓa ransu gabaki ɗaya, bayan ya gwada musu in mutuwa suka gudu to an mutu, ba a kuce ma Allah. Sannan kuma Allah ya tada su don ya gwada musu fa akwai darasi. Yanzu ga su ga gani sun ga sun mutu, kuma sun ji sun saka rayuwa. Wa zalika ayatul mahsusa ala al-ba'thi. Wannan aya tabbatacce kake ga hili cewa Allah yana da ikon tada mutane. In ma ka yadda, in ka yadda, Allah ya wa su. Wa inna hadhihi al-qissa al-ma'rufa al-manqula, wannan kisa sananna wadda aka cirato, naqalal mutawatir inda bani Isra'il, an cirato ta mataki ne mutawatir, min ittasala bihim, ga wasu suka sadu gare ta. Wali hadha ata biha ta'ala, don haka Allah da ya zo da wannan kissa ta ba da sanannata, sai ta bi usulubil amri, da usulmi da umurni, allazi qad taqarrara inda al-mukhadibin, na abin da yake tabbace ga waɗanga abin Yahudawa wanda ake bugan su bani Isra'ila, sun san abin haka ya faru. Wa yahtamil anna haula'i alladhina kharaju min diyarihim, yana ɗaukar waɗanda suka gudu suka bar gidajensu, khawfan min a'da'i, gudu na suka yi don tsoron makiya kasu haɗa suka kashe su. Wajabna am liqa'ihim, kuma zan tsorata kasu haɗu da makiya. Sanda ana cewa ga maza sun shigo, 'yan ta'adda na shigo a garinku, kai gudu, mata ka gudu. In gobe an ka sun ka wuce ka dawo ka ce matarka wallahi tallahi ina rininki. Don Allah akwai bakin faɗi, kaga ta faɗi jiya duk gudu mun kai da inda kai ba wanda ya tsaya. Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu wannan masiba. Ubangiji Allah ka jaya ita. Wa yu'ayyidu hadha, abin da kaza wannan, anna Allah zakara ba'daha amrun bil qitali. Bayan gabatar da wannan kissa, sai Allah ya ambata mana wata kissa mai muni da yin yaki. Wa khabara an bani Isra'ila, yake ba mu labari ga bani annahum kanu, cewa bani Isra'ila mukhrujina min diyarihim, an kore su da gidajensu, abu na aka raba su da 'ya'yansu. Wa alhatin malaini, bisu ga wa'annan aba guda biyu na raba su da gidajensu da 'ya'yansu. Fa inna fiha targiban lil jihad, a kore ka, a watse ma gari, a raba ka da 'ya'yanka, wannan yana kwaɗe daga ta kai shiri don jihadi. Lallai jihadi shine kariyar mutuncin al'umma. Duk al'ummar ta ce tana tsoron ta yi jihadi ka ta mutu, to kaskanci da walakanci bai kare mata. Don haka wallahi zaman mu lahiya da kwanciyar hankalinmu, kowa ya biɗi abin da ya kare kai ne, kowa ya biɗi abin kariyar kai ne wallahi. Amma hakwanta in ba ƙasa Hausa ba, a je ƙasa Yarbawa a yi musu cin wannan kashi, balle Inyamurai. Ko nan da suke ƙasar mu, in ba mu yi aniya ba, suna kore mu da gidajen mu, saboda shi suke. In ka ga dakarci gidan Bahaushe na, yuƙa ta yankan kaza gidan wani babu ita. Sai ka ji ana ba da yuƙa. Wai yuƙar da aga mata ta yankan albasa, ita akwai yuƙa gidan nan, ita ɗai. Da can ma in ya sai kaji ko nama aka yi mai guntu-guntu da shiya, saboda babu yuƙa gidansa, sauna kawai. Shi na zaune, komi bai shirya ba, shi wai lahiya lau ake. Yaushe da ɗai duniya ba ta lahiya, balle yanzu. Yanzu kwanuka aka ban labarin wani ya fito hitsari tare da sanda ta ko ba ko karata ba, sanda ta ya je wani hitsari, ko da ya gama hitsari sai wai sai ɗaya ji ya ji motsin ƙato gida ne ya shigo. Ko da ya yada mai hitila, ɓarawon ga ya gane shi ko ya ga ɓarawo, ɓarawon ga zaƙa ga ɗaya cikin mai gida. Ya samu ita bai samu ba sosai, ya kauce, shi ko ya buga mai sandan nan, ya koma rida mai buga mai sandan nan. Da dai ya ga alama ba asara, amma ya ɗan yan kai ya wuce. Da bai da komi fa, a banza za ka tahi a kashe ka a gidanka kuma a wai kawai ɗaya ka zauna wai hadisa na ƙwarewa kada ko kara mutum ka saye ko kara.
Tana nan ga ta hillanin da ka gani, ta yi ada mugun abu in ta sauka da kan bahillaci. Amma ka kai ka zana ɗaya, kai kana nan kana kallon, kana kallo a shigo gidanka ɗaya ne ma inya inya. Allah ka sauwaƙa mana.
Amin.
Amma ka kalli abin ga wai kuna ganin abin nan hoton hillani na daji ko ina zai a dace sanda tai kaji namiji shi a gaskiya.
Da yuka fa.
Da yuka kuma cikin jiki ne.
Akwai yuka, akwai.
Suna gwada maka darasi da sun ka gane duk da an ka san koke komai a nema. To wannan kashe masu 'ya'ya da bi su a gidajensu, mallaci kwaɗaita da suna ga yayin haji wa tarhiban min taqa'ud anhu, da tsoratar su kada su zauna su bar jihadi su kwanta dai hannu sake. Wa anna zalika la yughni anil maut shay'a. Fita a fita a kare kai bai wadatar ga mutuwa. Ko ka fita ka kare kanka ko ka ta kare kanka, mutuwa da sai an yi ta, kuma ba a biyu guda ce. Kuma yadda ba kasan ka mutu, wannan da ya kama harin bai san ya mutu. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah ta'ala ce qul law kuntu fi buyutikum, ko da kuna cikin gidajen kun kwanta kun ɓoye don gudun mutuwa, labarazal ladina kutiba alaihim alqitalu ila madajihim, da waɗannan da an ka wajabta ma fitowa a kashe su sun fito sun bar gidajensu. Don haka in kana gudun mutuwa na da ajalinka ya kama, wani ma shi ka kai ne ana haɗa asari, bai san hawa bai san sauka ba. Ba nan wasu 'yan sanda suka ce suna halbin nan ba masallaci can lulkuwa suna halbe halbe, wata mata ita ta wuce, yaran da ke sanadiyar huɗa da sojojin wa aka ƙasa, ita da ajalin ta ya ƙare fa ta fito ɗaya a cikin gidanta an ka halbe ta da cikinta, to hana mata mutuwa. Su da suka ja faɗan ba su mutu ba, don ka gane ba shi ne a mutuwar ba. Allah ka sa wa ƙamuna, Allah ka cire mutanen matsoro. Allah ya ce
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala sai yake kwaɗatarwa ga bayu su tashi tsaye su yi jihadi, kuma su yi shi don Allah. Kada kai don ta'addanci, kada kai don ɗiban reni, kada kai don kariyar garinku ko ƙabilarku. A kana wannan ne don kariyarka ga addinin Allah, addinin Allah ya ɗaukaka. Allah ce wa qatilu fi sabilillahi, bayu ku tashi ku yi jihadi don Allah, ba don a samu dukiya ba, ba don a samu matsayi ba, ba don a samu suna ba, a yi don Allah. Wa alamu anna Allah sami'un alim, ku sani Allah mai jina masani. Jama'a Allahu bainal amri bil qitali fi sabilihi bil mali wal badan. Allah ya hada a tashi a yi jihadi kuma dan Allah, a saka dukiya, a sa jiki. Don ba a jihadi sai da ga kuɗi ga kuma jiki. Li'annal jihad la yaqumu illa bi amrayni, saboda jihadi bai tsayuwa sai da abubuwa guda biyu. Wa hatha alal khilas fihi, sai Allah ya kwadatar in zamu wannan jihadi mu yi ihlasi mi don Allah. Sai na ce fi sabilillahi, dan Allah. Bi an yi qatilul abdu, bawa shi yaƙi li takuni kalimatullahi al uliya, don kalmar Allah ta kasance ce madaukakiya. Ku sani kuma fa inna Allah haqiqa Allah sami'un li aqwalin, Allah yana sane ga zantukka, wa in khufiyat, koda bai kun kai su, Allah yana sane da su, wa alim, kuma Allah ya masani na bima Tahawi alaihi alqulub, ga duk abin da zakata suka kudurtawa min niyyati salihah, a zuciya kana da niyya ta gari, wa diddiha, ko kishiyar niyya ta gari gare ka munan niyya ce, Allah yana sane. Wa aidan fa innahu idza alima al-mujahid fi sabilillah, in mai jihadi don ya san cewa anna Allah sami'un alim, Allah mai ji na ga dukkan zancen da yake yi, alimin masani na ga halaye ne, hana alaihi zalika, abin yana sauƙuwa gare shi aikin nan don Allah, tunda ya san ko ya ɓoye a hili yana gwada don Allah ne, shi wanda aka wan aikin yana bayyana gare a waje ne ba don Allah ba ne. Wa alima annahu ya'inu, kuma ya san cewa Allah zai taimaka mai. Ma ya hatamilu muhtawalu min ajalihi, abin da ke kumsuwa ga abin da dalilin sana Allah zai taimake shi. Wa annahu la bidda an yamaddahum bi aunihim, babu makawa idan bayu sun yi yadda Allah ya ce, Allah zai taimaka musu da taimakonsa.
Wal dafi da taimako.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Da Allah tabaraka wa ta'ala ya nema magana akan jihadi, sai Allah ya biyo da cewa wannan jihadin fa ba ya yiwuwa a yi shi da ruwan jiki, sai an saka dukiya. Da wannan jihadi na wannan nasara ansara, da jihadi na wa'azi, da na iza, dukkan jihadin da za ka yi sai da kuɗi. In wani gari za kuna wa'azi, ai mota za ku hawa, kuma abinci za ku ci. In karantarwa za ka yi, abinci za ka ci. Komi za a yi sai da kuɗi. Don haka sai Allah yake gaya mana ita wannan ibada da aka ce ku yi ta ba ta yiwa sai da kuɗi. Sai Allah yake buɗawa ya ce ina bawan da ka son ya ba da rancen da za a yi mai linkin balinki. Allah ce man zallazi yuqridullaha, wa ka ba da rance ga wadatacce, ka ba Allah rance ba dan kasawa ba, ba dan bai da ba, ka ga biya da gayya, a baka abin da hinaka shi ya baka, kuma cikin abin da ya baka ya ce ka san mai wani abu kaɗan mai, ka ce ga kayi don Allah. Tun da ka yi mai da'a da cikin abin da Allah ya baka, kuma Allah shi ko zai lullunka maka. In ka ba da wannan ƙarzon hasana, ka yi rance kyakkyawa da manufa mai kyau, fa yudha'if lahu, sai Allah zai lullunka mishi adhafan kathira, lunki ba lunki ba iyaka. Wanda ka auren lunki, Allah ce wallahu ya qabidu wa yabsutu. Hutar da kanka marwaci, in ba su shi ƙare, sai Allah ce to Allah ya ƙara arzikin, ko baka ba su ba in ya so ƙarewa zai ƙarewa. Wa yabsutu, kuma shi ka lemawa. In Allah ya kama lokacin arziki kwattaru, duk da gobara sai ta raga mu arziki, iya ka hasara annan ta ci ta raga, ana wani ma gobe sai zama mai gobar ta ci, sannan ma arzikin ka ƙara ruduwa. Wa ilaihi turja'un. Bayu ba da dukiyarka inda za ka ba a suwa za a biyan ka a aje ma ita, don za ka koma can ga mai dukiyar wanda ka biyan. Wa ta'mal hadhihi al-hathu allatifun ala munfiqi. Akwai lura ga wannan kwadaitarwa ga wanda an mai tausayi shine Allah. Allah latifu yana magana akan kwadaitar da masu ciyarwa. Wa anna munfiqu, duk mai ba da dukiya ta karka zaradallahu mali'un, ya ba Allah wadata mawadace rance na alkarimi mai karamci. Mutum ko mutum an mai karamci, in kai mai 10 sai ya yi ma 15. Ba ka zuwa gidan karimi ya gwada maka babu, ba ka buga karimi ya gwada maka ya kasa. Karimi bai samu shi ɓata huska, karimi bai ba kore ne ɓaci. To ɗan adam ma in yana karimin za a ji daɗin mu'amala da shi da balle Ubangiji Allah. Idan ka je gidan karimi ya zo gidanka kai mai 10 na arziki, to duk ran da ya ji kato gida ne sai ya lunka mu abin da hina shi. Amma shi bakili in ya zo gidan haka yi mai 10 na arziki, ran da ya gane ka ran nan duk yana tarkata babu ka gane aji shi dakun dakun da huska. Ka san mafi yawan mai marowaci ya san a bashi. Allah ya sa mu gane. To balle Allah shi da an mawadaci kuma karimi, shi a karimi na haƙiƙan. To Ubangiji Allah ya ce in kun bayar zai biyan ku. Wa wada'ahu, sai kuma Allah ya yi alƙawali mun za a fatan kasira da lullunkawa mai yawa, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda ke ci da dukiyarsu don Allah. Allah ce kamar masal habbatin, kamar ƙwaya guda ta gero da ka saka a cikin rami, fa ambatat sab'a sanabil, ita wannan ƙwaya ɗaya da ta fito ta hitar da zanganiya guda bakwai. Allah ta fi kullu sumbulatin mi'atu habba, a kowace ƙwaya zangarniya ta fitar da ƙwaya 100, 100 so bakwai, 700.
Idan ka ba Allah abu ɗaya, sai ya kama renon ta har ta lullunku ta kai 700. Sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana lullunkawa sai 700 ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Abin ga da yawa yake. A ce to duk abin da ka ba Allah sai ya ma lunki 700, lunkin ba lunki ina. Sai Allah ce wanda ka wannan abin, abin na nan a gare yalwatacce na bai karewa, kuma masani na bai mantawa da kowa. Walamma kana al-mani al-akbar an al-infaqi khawf al-imlaqi, yayin da ya zama mafi yawan abin da ke hana ciyarwa dan Allah tsoron talauci. Galibi wanda ka hana talauci sai a gitta ma ga ranka, a kawo ma shi ga ido a aji. To in ka ba su kai an jima mi za ka ci? To in ka ba su to mi za ka ma ƴaƴanka? To in ka ba su an ka canye yau to kai gobe fa mutanen an ka fita su komi ba ka aje makanka. In ka ce ka taimaka mutane kai kullum kai naka baka da na ajewa. Duka me ya hana wannan infaki? An kawo talauci an ɗora a gaban ido. To habara ta'ala, sai Allah ta'ala yake ba da labari annal gina wal faqr bi yadillah, da arzikin da wadata ga hannun Allah suke. In ya so ya baka, in ya so ya anshi, ko da cira ko cirwa. Wa annahu yaqbidu rizqa ala man yasha'u, Allah ne ke anshi arzikin ga wanda ya so anshewar. Wa yabsutuhu man yasha ala man yasha, kuma ya lema arzikin ga wanda ya kaso da lema shi. Fala ya ta'akhkharu an yuridu al-infaq al-khawf al-faqr. Kar ka tsaya kana wasa da jinkiri da sakaci don tsoron talauci ka ki ciyarwa, kana son ciyarwa. Da ka yi niyyar aikin Allah da dukiyarka, iho ɗan ka zartar, kar ka tsaya shi ɗan na baka, to tsaya dai ka ɗan rage, ai a bar ma gida. Wala yadhunnu annahu da'i'ul bal marji'ul ibadi kulluhum ila Allah. Kada ka yi zaton cewa wannan dukiyar da ke ka bayar ka yi hasara banza ta halaka. Asalin abin duk za a koma, kowane bawa sai ya koma inda bi Allah. Fa yajidu munfiquna amiluna ajrahum indahu muddakhiran. Wa'anda ke ciyarwa masu aiki da abin da Allah ya ce su iske dukiyarsu aje, Allah ya aje musu a lahira, tana can Allah ya shirga musu ita. Wa ahwaja ma yakununa ilaihi, kuma sa'an nan suke da buƙata masa ga abin suka kai ne. Duk buƙata kana da dukiya a nan duniya, to ta lahira za ka gane can an da buƙata. Dan nan kana da mabuɗa, lahira in ka tai buɗa ta ƙare. Abin da ka riga kai ka riga kayi, in kayi kayi, in ma ba kai ba kuma ba kai ba. Wa yakunu lahu min mawaqil azim, a wannan lokacin na za su samu sakayya wanda za a ku bai girma, ma la yumkinu ta'biru an, wanda ba ya ma lura da irin halalin da za su shiga na daɗin suka samu saboda wannan cire suka yi don Allah. Wal muradu bi qardil has, abin nuhi da Allah ce ka bahirance kyakkyawa, wa huwa ma jama'a awsaful hasan, abin da ya tara sufa mai kyawu. Menene sifa mai kyawu? Min niyyata saliha, ka bayar da kyakkyawan niyya ta gari dan Allah ka bayar. Wa samahatan nafs, da sauƙi da daɗin rai. To kaga an riga an aza mana abin ga dole ka ba su, amma ka ba su ba kama cewa maki munafiki haki ba ka san Allah. To kaga shi ba don Allah ya ba, me ya bayar? Dan gudun ka ce munafikin Allah. A da daɗin ranka ka ɗiba ka ba Allah. Bil nafaqati ka ce kai wa wuquha fi mahalliha, kuma ka sanya dukiyar ka ce da ita inda ya dace ka bayar. Ba ga wanda ya dace ba amma ga wanda haka ba. Makocinka shi ya dacanta ka bashi, shi adda buƙata, amma ka ga lokaci yayi yan siyasa na sayan manyan raguna ana kai manyan yan siyasa na gaban su, ko ba ka suka yi ba? Kaga ba fi sabilillahi na ba wanga, babu lada. Wani ma sa haka sai kai mai gida ne wai shi layya, saboda shi yana da abu wanda adda abin layya shi kai mu aka ma. To a san bayarwa inda dace. Wa Allah ya tabi munfiqul mannan wala adhan, kuma kada mai ciyarwa ya biyo da wannan ciyarwar da yayi da gori da kazanta. Kada kai gori in ka bayar ka bayar, wala mutulin wala munqusan, kada ka tauye dukiyarka kuma ka ba ta sadakar da ka yi don Allah. Allah ka ba mu ikon tsarewa. Allah ya ce
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma cira ta gare mu zuwa ga wata kissa hayo ta Bani Isra'il, waɗanda damuwa ta wayawa na kashin ‘ya'ya da rusa gidajensu da wace musu ungunne. Dalilin da ya kawo musu wannan rashin ba su da tanadi, ba su da shugabanci, kowa yana zaman kai ne. Don haka suka ga mafita su koma su samu shugaba wanda zai haɗa kansu su zama al'umma ɗaya ƙarƙashin jagora ɗaya don al'umma su ta yi ƙarfi. Dalilin wannan suka iska annabin Allah, suka gaya mai suna son ya roƙa musu Allah ya ba su shugaba. To Allah ta'ala yake gaya mana ci alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila, baka samu labarin wasu jama'a na bani Isra'ila ba ne wa'anda suka yi rayuwa min ba'da Musa, bayan wucewa annabi Musa alaihi salam. Idh qalu li nabiyyin lahum, ya su gaya mu annabin su, ib'ath lana malakan, ka riƙa muna Allah ya ba mu shugaba, mu zama wanda muke da jagora a kanmu, wanda zai jagorancin mu. Wannan shugaban nuqatil fi sabilillah, wanda za mu yin jihadi don daga addinin Allah. Idan mun samu wannan jagora, al'ummu za ta zama da ƙarfa, kuma za mu ci gaba da haɗuwar kai mu yaƙi abin da ke damu mu na rauni. Annabin Allah bai da nutsuwa ga waɗannan mutane. Ƙala ce, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu, ina jin tsoron fa ku saba idan wannan yaƙin ya wajabtu gare ku, ki zuwa yaƙin, Allah tuqatilu, ku ki zuwa yaƙi. Qalu, suka ce, malana Allah nuqatila fi sabilillah, ina muka ga zama, mi a gare mu, mi a hujja mu a ce ba mu zuwa jihadi don Allah, wanga kaskanci da muke cikin sa da wannan damuwa. Wa qad khurjina min diyarina, dibai da Amalikawa suka fitar da mu a cikin garuruwan mu, wa abna'una, suka raba mu da 'ya'yanmu, sun yi mana kashin gilla da kaskanci da walakanci. Annabin Allah ya roƙa musu Allah. Da ya roƙa musu Allah, sai ko Allah ya tabbatar. Falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da yaƙi ya tabbatu Allah ya ɗora musu a fita zuwa yaƙi, tawallau, sai ga suna baya da baya, illa qalilan minhum, yan kaɗan daga cikin ba su butulci ba. Allah ce wallahu alim bi zalimin, Allah ya san Yahudawa azalimai na, sun sa annabin Allah gaba, suka iza shi, kuma daga baya suka dawo baya. Ya Allah ta'ala, Allah yana ba da kisa, hadhihi alqissatu ala al-umma, shina ba da wannan kisa ga wannan al'umma, li atabaru, dan da zama su abin lura, wal yargabu fil jihad, kuma dan su tashi su yi kwaɗayi ga yin jihadi, wala yankalu, kada su zama masu zama baya an ga zuwa jihadi. In an ce za ana jihadi, bar mu Allah hito a ta tunanin komi, runguma Allah. Fa inna sabirina sarat lahum awaqibul hamida fi dunya wal akhirah. Masu haƙuri da juriya su bar ma Allah su fita jihadi, su ne waɗanda adda kyakkyawa ƙarshe mai kyau a duniyarsu da lahirarsu. Wannan na waɗanda suka durƙushe suka ƙi zuwa yaƙi, khasru amrayn, sun yi hasara al'amura guda biyu. Fa habara ta'ala anna ahlal abinan rai, Allah yake ba mu da labari cewa wasu masu lura min bani Isra'ila, na bani Isra'ila, ashabul kalimati, wa'anda ke buƙatar su samu haɗuwar kalimar su ta zanna fa'iza, Zartatta ƙarshen jagora guda. Tawaradu, suka je suka yi niyya fil sha'an jihadi, yaya za su yi su mai da ƙarfinsu? Dole sai sun yaƙi maƙiyansu. Wattafaqu ala an yatalabu min nabiyihim an yu'ina lahum malakan. Suka yi ittifaqi su nema ga annabinsu ya roƙa musu Allah a taimaka musu da shugaba, a ba su mai mulki. Liyaqda an-niza'u, don jaye da tsakaninsu, kowa bai da wani ba, ya yanke yanzu naɗin Allah na, ga shugaba an ba mu bi ta ainihin an kayyana shi. Fata hasala ta'atul amma tamma, sai samu cikakken da'a ƙarƙashin jagora guda. Wala yabqa liqa'ilin maqal, yanzu babu mai faɗa Allah ya zaɓa musu shugaba su zama al'umma guda. Wa anna nabiyyahum khashiya, sai annabi sai ke jin tsoro ga Bani Isra'ila an yatsalabahum hadha al-mujarrad al-kalamun la fi'l ma'ahu, kada ya zan wannan neman su suna faɗa ne ga baki amma ba aiki za a yi ba. Fa ajabu nabi, suka karɓa annabi su bi azmin jazimin, da niyya zatatta cewa shirye muke, in yanzu ana yaƙi a tahi mutahi. Wa annahum iltazamu zalika iltizaman tamma, sun zulzumta ma kansu wannan zuwa yaƙi in suka samu jagora guda, lizumtawa cikakka. Wa annal qitalu bi ta'yin alaihim, kuma wannan jihadin ya zuwa yaƙi ya ayyana gare su in sun samu shugaba. Haythu kana wasilatun istirja'id diyarihim, ta yadda in ba yaƙi sun kai ba, ba su samun damar komawa a gidajensu. Warjuhu ila muqarrihim, su koma wurin zaman su, wa waɗanne da wuraren garuruwansu, sai sun je sun yi wannan jihadin. Don haka suka neman annabin ya roƙa musu Allah, sai annabin Allah kuma ya ce musu:
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana haƙƙin Bani Isra'ila da suka gaya ma annabin su wannan damar, suka tabbata mai a shirye suke zuwa wannan jihadin. Annabin Allah ya roƙa musu Allah. Da ya roƙa musu Allah kuma Allah ya gaya mai ga wanda an ka zaɓa ya zan shugaba a kansu. Amma kaga aka kwashi da Bani Isra'ila don ka san ba ɗiyan goyo na ba. Wa qala lahum nabiyuhum, annabin su da suka iske sai ya ce musu: inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Magana ta ƙare, Allah ya zaɓa muku Ɗaluta shine shugaba akan ku, shine mai mulkin ku. Wa suka kai ma zaɓi? Annabin Allah. Suka ce wa kai zai ba za a musu? Allah. Da Allah da annabi na haɗuwa gaba a zai tunanin kuskure in akwai hankali da tunane. To amma sai ga Bani Isa sun dawo inda annabin, ƙalu suka ce a ya an kawo ga zaɓi, anna yakunu lahu mulku alaina, ta yaya aka ba irin ga mulki akan mu? Ga mu mu a gidajen daraja, ga mu mu adda dukiya, muna da magoya baya gari, muna faɗa a jiya. Sun aza siyasar Najeriya ta. To ɗan Najeriya sai siyasar kami a gare ka? Eh? Wa a mai gidanka, wa a gare ka, mi a gare ka? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu dace a ba wannan matsayi, ba wannan ba da ba kuɗi ba komi ba a san shi ba. Wala bi sa'ata bin al mal, bai da yalwantar dukiya, talaka na mulki, ko da kuɗi muna kasa kowa. Siyasar ɗan Najeriya. Qala, ya ce inna Allah astafahu alaikum, wannan zaɓi Allah ya zaɓe shi akan ku. Allah da ya san abin da a daidai, wanda ya baku wannan tunanin ku dawo ku koma ga hayyacinku, to shi kuka kai ma kuka kuma shi zaɓe shi akai dai. Kuma wa zadahu basatan min fil ilm, Allah ya ƙara mu wannan annabin da an ka za muku Ɗaluta da sani, Allah ya ba shi ilimin da bai baku ba. Wal jismi, kuma Allah ya ba shi ƙarfin niyya, ba tarin jiki ƙato ɗaya ba. In ga ƙato babu niyyar jiki, aikin banza an kai fara shi ya gare. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u. Allah shi adda mulki, yana bayarwa ga wanda ya kaso, ba wanda kuka so ba. Wallahu wasi'un alim. Kuna magana dukiya, shi ko Allah shi adda dukiyar. In yau ya ga dama yana lema mai ita sai ta zan ba bai sai ita ba. Don haka shi ya zaɓa a kansu. Wa annahu ayyana lahum nabiyyuhum, annabinsu ya ayyana musu Daluta malaka, Daluta shi a shugabansu. Yaqudun fi hadha al-amr, shi zai jago su ga wannan al'amari, allazi la budda lahu min qa'id, wanda ba a yaƙi sai akwai jagora, yahsunu qiyaratu, wanda ada kyakkyawa kuma shugabanci. Wa annahum istargabu ta'yinihi li Dalut, abin ya ba su bakuntaka, ta yaya aka ce irin Dalut ya zama musu shugaba? Wa samma huwa ahaqqu minhu, alhali su a wannan lokaci ga ganin su tunanin su su dacewa baitan dan sun shi gidan mulki, wa akthar amwalan, kuma su ana dukiya. Fa ajabahu bainahum, sai Allah ya karɓa musu, annabin suka yi karɓa musu, inna Allah ikhtarahu alaikum, Allah ya zaba da shi akan ku, bima atahu Allah min quwwatil ilm, don abin da Allah ya bashi na zurfin ilimi, bil siyasati, kuma yana da ƙarfin iya siyasa, yana da ilimin da ilimin siyasa, wa quwwatul jism, Allah ya bashi ƙarfin jiki, allazaini huma alatu shaja'a, wanda in kana da ƙarfin mulki na iya shugabanci da ƙarfin zuciya na siyasa na jagoranci da jiki, to waɗanga suka sa a zama zarumi. Warjatun da kahuwa in ka kahe ba kai, don in aka ce ga mutum can da ƙarfi da kuma ilimi da kwaye ya kahe ga abokai da kanka da kaga taran wani duka jayewa. Wa husnul tadbir, da kyakkyawar iya juyar da al'amurra. Wa annal mulku laysa bi kasratil mal, ai mulki ba sai mai yawan dukiya ba. Wala yakunu sahibahu mimman kana mulkun wa siyaratun fi buyutihim, kuma ba sai wanda ya zamo ba dan gidan mulki wanda dama gidansu na ada mulki. Wa ka zaɓe? Allah. To shi ko wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u, Allah yana ba da mulki ne ga wanda ya ga dama. In kun wadatu da zaɓin Allah, kun wadatu. In ba ku zaɓi Allah ba, Allah ya riga zaɓi Daluta. Sai Allah ya ce:
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma bani Isra'ila ga mu'jiza daga Allah wadda ka tabbata zaɓin gana an kai daga Allah ne. Idan ba ku wadatu da bayanan da aka yi ba kuma ga wata mu'jiza wadda za ta tabbatar da cewa Allah ya zaɓe shi. In ta faru za ku miƙa wuya kan ku saki. Bani Isra'ila, annabin Allah shi faɗi aka tsana jaya in ba bani Isra'ila ba. Sai an gaya ma cewa tunda an ce Allah kai in kaka iya zaɓi kana iske shi. Kamar mutum na zama tambaya sai ya ka baka tambaya, ka ya ma tambaya sai ce amma ina gani. To kana gani da renin hankali kaka tuwa tambaya, ka riƙa ganin ka mana. Ba a tambaya ana gani. Allah ya sa mu gane. To sun je mu annabin Allah, annabin Allah kuma ya gaya musu. Su sake dawowa suna ganin wanda aka zaɓa ba shi suka san ababa. Wa qala lahum nabiyuhum, annabin su ya sake ce musu inna ayata mulkihi, abin da alamar mulkin wannan da aka zaba an yi atakum tabut, za a zo muku da wata taguwa, za abin nan akwati za ta zo, fihi sakinatu min rabbikum, Akwai kayan natsuwa wanda za ku tabbatar da wannan zaɓe daga Allah ne. Cikin wannan akwatin baqiyatu mimma taraka ali Musa, akwai tarkacen kayan Annabi Musa alaihi salam. Wasu malamai na fassara sanda ta da waye da waye, amma wannan rajamul bagaibi na Allah ya saka musu da alheri. Allah ne bai faɗa mana kayan da a ciki ba. Illa ayi halin akwai dai kayan Annabi Musa, Allah ya ce wa ali Harun, da kayan Annabi Harun. Tahmilul mala'ika, akwatin daga mala'ikun Allah za su ɗauko ta su kawo gaban wanda an ka zaɓa a aje mai. Yanzu ta tabbata zaɓi nawa na Allah. Inna fi zalika la ayatan, in dai haka ya faru to kun ga aya da bayyananna lakum gare ku fi kuntum mu'min, in dai kuna da imani da Allah ku miƙa wuya. Mai rabon imani hijira ya miƙa wuya. Mallanta sun malam yaktafu zalika an-nabiyyul karim, wannan bai isa ba ga wannan annabi mai girma bi qina'ihim na wadatar da Yahudawa bi ma zakarahu ga abin da ya ambata musu. Miqtafil Dalut na zaɓen annabi Dalut ya zama annabi shugaba gare su. Washtima'u sifatil matsaluba hadhihi, da taruwar dukkan wannan siffa wadda ake buƙata ga shugaba gare shi. Hatta qala lahum, sai da ya ce musu inna ayata mulkihi, abin da alama mulkin sa, an yatakum tabutu fihi sakinatu min rabbikum, za a zo muku da akwati wadda tana ɗauke da kayayyaki daga Ubangijinku. Wa baqiyatu mimma taraka ali Musa, akwai tarkacen iyalin Annabi Musa wa ali Harun, da iyalin Annabi Harun. Wa kana zalika tabutu, wannan akwatin qad astawla alaihim a'da, maƙiyan sun yaƙe su kamar da suka ambata, Amalikawa sun yaƙe su, sun anshe kayakin. To yanzu Allah ya karɓo ta ya mai suwa ga wanda ya zaɓa. Wale mita fi sifatil mu'ayyana, ba su gabatu da cocin ayoyin da an ka faɗa musu ba, siffa ayyananniya na zama ne ma'abuci ilimi cikakke da kuma zama ne mai cikakken jiki, wanda bai su ba. Wala bi ta'yinin lahi lahu ala lisanin nabiyihim, kuma Yahudawa ba su wadatu da ayyanawar da Allah ya yi ba ta halcin annabi suka jiya, hatta yi adim hadha zalika hadhihi almu'jiza, sai da Allah ya karfar da wannan annabin da wannan mu'jiza. Walidha qala, sai haka Allah sai ce musu inna fi zalika la ayatun, lalle cikin zaɓen annabi Daluta da wannan mulki a bahi wannan akwati gaban ku gani akwai wata alama lakum gare ku in kuntum mu'minin, da imani. Mai rabon imani ya zo ai da shi ya in ka kiya ka halaka. Fa hina idin salamu, wannan lokaci suka miƙa waya, wanqadu suka jayu a ƙarƙashin jagorancin Daluta ya zama mai mulki a kansu. Allah ya ce mana:
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم، قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allah tabaraka wa ta'ala sai ke gaya mana hayya bani Isra'ila ga zaɓi Allah ya yi dukkan dalilai na cewa Ɗaluta zaɓi na daga Allah, Allah ya gwada musu. Bayan magana suka jiya daga annabin Allah, kuma Allah suka da wannan taguwa abin nan wannan akwati zuwa gare shi. Amma an shirya yaƙi za ana shi kwaman abin nan shugaban tahiya Ya san waɗannan mutane akwai barkwanci gare su, ba su da kai guda. Sai ce to za a jarraba don a gane na ƙwarai da mummuna. Wai in an ka ce in kun ka yi mitin a ce a yi wani aiki, ka ji kowa ce awo, kakka ɗauki wallahi kowa awo na. In za ana ai abin da za a yi a gane wa an da gaskiya. Sai ka tai kana da niyya guda, sai kowa hazular ce ka kana cewa awo, sai ka ji kowa shi kenan wa ɗaya da magana. In ka shi da wa zai sha nai, ba ka da shiri. Don haka Ɗalut sai fara jarraba su. Falamma fasala Ɗalut, yayin da Ɗalut ya rabu da suwa, an yi shirin zuwa yaƙi, ya raba su da gari, bijinudin, da rundunar da aka dai, ƙala ya ce inna Allaha mubtalikum. Yanzu halin da muke kuna cikin ja ku samu jarrabawa daga Allah don a gane wane ne zai da'a kowace hali an ka shiga. Falamma tara asafihim Ɗalut, yayin da Ɗalut ya shagorance su, shugabanci ya tafi da gare wa jundum da rundunarsu, wa rattabahum, ya tsara su, wa fasala bihim ila qitalil aduhim, ya shirya su zuwa yaƙi maƙiyansu. Wa kana qadara aminhum min ad-da'if al-azaim wal himam, sai ya lura cikin su akwai raunin niyya da himma, ba da gaske suka yi ba. Ma ya hataju ila tamyiz sabirin min an-nakil. Don haka yaga akwai buƙata a rairaye wane ne mai dagewa, mai haƙuri ga duk abin da zai faru, wani na zai dawa daga baya ya tsere. Sai ce masu inna Allaha mubtalikum, to ku sani Allah zai jarabe ku akan hanyar ga bin harin da ta korama tamarruna alaihi, za ku gitta mata, waqt hajatukum ila alma'i, kuma sanda za ku cimma wannan korama kuna jin kishirwa, ga kishirwa kuna ji, kuma ga korama an cimma, kuma ga ruwa, ka san kuma ruwa an kana buƙatar sun kyawu. Sai ce faman sharaba minhu falaysa minni, amma wannan korama duk wanda ya je sha ruwan da a cikinta, to mun raba gari da shi, ba ni ba shi ya la ya tafi ini bai biya ta wannan yaƙi da zamuna, li'anna zalika burhanin ala qillati sabrihi, dan wannan yana gwada mana in ya ƙi da'a a halin kishirwa, to ina ta in yi zahin takobi ko kibiya, babu kingin da'a gare. Wa farru jazaihi, da kuma saurin kasawa ta yi. Wa man lam yadamahu, amma wanda ya ɗanɗana ko ruwan nan, fa innahu minni, da shi za mu tare, li sidqihi wa sabrihi, dan da gaske ya to wannan yaƙin kuma zai haƙuri. Amma illa man tarafa gurfatan bi yadihi, sai wanda buƙata ta matsa ya kambata ɗaya da hannu ya wuce, yana jin kishirwa ya wadatu da kurbin nan ɗaya, fa innahu musamihun fihi, shi na mai rangwame, za mu wuce da shi. Walamma wasalu ila zalika nahar, ana isa inda ƙorama, wa kanu muhtajina ila alma, kuma suna buƙatar ruwan ga, sharabu kulluhum min, kowa ya kama kwakwada, ɗiba ɗaya ake ana sha, illa qalilun minhum, Allah ta sai yan kaɗan. Fa innahum sabaru, suka sun yi hankuri, wala yashrabu sha ba. Walamma jawazahu huwa waje walladhina amanu ma'ahu, da Ɗaluta ya tsallake wannan ƙoramar shi da waɗanda suka tare, ƙalu, waɗanga da suka sha suka ce ai nakiluna allazina abaru, wayannan da suka sha suka yi nukuli suka dawo baya, kowa suka tsallaka ƙorama, sai suka ce la ɗaƙata lana liyama, gaskiya yaƙin gadin ne ban da dama zuwa ta yau, dama dai kasala da kaji, dama ban da lahiya, dama wallahi ni gaje da taso, wallahi ni ko da kowa kama da usuli. Suka ce ba mu da ikon yi mu haɗa da Jaluta bi junudi, ina mu ina ga Ɗaluta, mutumin da ya shirya shekaru wa shekaru, ga askarawa ga kaza, duk suka tarwatsa jama'a, mu ta yaƙi mu ta ɗaya a kashe mu gaba ɗaya, ai bin babu a ai gwamnati tsaya gida mu haka ko wanda akwai. Wa in kana qa'ilun huwa nakilina, ko da ke masu faɗa suna suka yi nukuli suka dawo su. Wa hadha qawlan yabruna bihi nakalahum, wannan yana gwada mana bayyanar da wannan nukuli nasu dawo su. Wa in kana qailuhum huwa alladhina abaru an Taluta, ko kuma waɗanda suka faɗi wannan magana su ne waɗanda suka tsallaka ƙorama, fa innahu hasala ma'ahum nau'un istidaf, an dai samu wani nau'i na raunana gare su da an ga ranukansu, walakin shaja'ahum ala thabat, sai dai Wasu ƙarfi su akan tabbata wal iqdami da fuskanta. Su wane? Ahlul imani kamilu, ma'abuta imani cikakke. Su lokacin da ana magana to a dawo a koma. To tun da haka ya fara dai mu dai koma magana. Sai suka ce suka da suna da tabbacin tsakaninsu da Allah, sun tabbata aikin ga sun hito don Allah na. Ƙara suka ce kan fin fi'atin qalilatin. So nawa aka yi yaƙi runduna ƴan ƙanƙanuwa galaba fi'atan kasiratan, tarin jaye runduna mai ɗimbin yawa bi izinin Allah, da izinin Allah. Don haka kar mu ji kwanta don ƙarancin mu, babbar mu Allah mu fuskance su. Dan mi suka ce wallahu ma asabiri, Allah yana tare da masu hankuri bi aunihi wa ta'ayidihi. Allah zai taimaki masu hankuri kuma zai karfar da su, wa nasarahi, zai ba su nasara. Don haka tunda muna da tabbaci daga Allah yana ta da muwa, to mu rungumi Allah mu taimaki mu fuskanci yaƙi. Fa tabbatu wa sabaru, suka tabbata suka yi haƙuri liqitalil adu da muka jalu shine jalutojin da nunasa. Akwai lokaci? Eh, to ai duk wasu ƙare ba wallan abin da ku isa ba. Allah ta'ala kawo mulada akai kurakure, Allah shi gafarta mana bukatu mu kana da banya, Allah shi biya mana haɗu mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah kai mu da jagoranci ga rayukan baki ɗaya. Waɗannan 'ya'ya da ka ba mu, Allah ka shirya mana su akan sunnar ma'aikinka sallallahu alaihi wa sallam.